What's up, curious guys? Na san curious guys da dama za su yi mamakin me yasa ko kuma menene yake riƙe Samsung sun ki saka wannan magnet, ma'ana Qi2 wireless magnet accessories ɗin nan a bayan wayansu, wanda sai dai ka saka wannan case ɗin ne. Idan ba haka ba, babu magnet ɗin nan a bayan wayan kamar yadda iPhone suke da shi tun akan iPhone 12 Pro Max. Me yasa suka ki sakawa ne? Kuma idan ka duba, za ka kalli kamar wannan magnetic ɗin fa yana da amfani sosai, saboda misali za ka iya misali kana ka ajiye shi a cikin mota, misali ya kama, ko kuma ka saka wireless charging, ko kuma ka saka irin ring ɗin nan na bayan haka, ka saka wani abun da zai iya riƙe wayan, ko wasu abubuwa da dama da ake iya yi da magnet idan ka duba magnetic accessories na wannan Qi2 wireless ɗin. To me yasa Samsung suka ki sakawa ne? Me yake hana su sakawa? To baran faɗa muku abun da yasa Samsung suka ki sakawa, musamman ma a Galaxy S series nasu, ko kuma in ce ma musamman ma a Galaxy Ultras nasu, tun daga S21 Ultra har zuwa yanzu S26 Ultra, shine idan kuka lura ga tun daga S21 Ultra zuwa 26 Ultra suna da wannan S Pen ɗin ne, ma'ana abun da ake samu a Galaxy Note series a baya. Ma'ana tun da kashe Galaxy Note series, wanda kuma na yi bayani a wani video akan dalilin da yasa kashe wannan Galaxy Note series ɗin, shine tun lokacin suka fara saka wa Ultras nasu wannan alkalmin da suke kiran shi da suna S Pen. To abun da baku sani ba anan shine wannan alkalamin mai suna S Pen yana aiki da wani abu na kiran shi da suna EMR ne, ma'ana electromagnetic resonance. Wannan electromagnetic resonance ɗin wato wani digitizer ne da kamfanin Wacom suka ƙirƙira a 2021, wanda suka fara aiki da shi akan Galaxy S21 series nasu. To wannan technology Wacom, wanda shi ma yana aiki da magnetic ne, amma nashi electromagnetic ne. Idan ka duba video na magnet, za ku gane bambanci tsakanin magnet da kuma electromagnetic. To wannan electromagnetic digitizer ɗin da yake aiki da wannan S Pen ɗin, wanda hakan ne ma yake saka kana iso da wannan S Pen ɗin wurin wannan wayan, kafin ma ka taba screen da wayan, zaka kalli wayan ya nuna maka ga inda bakin S Pen ɗin zai sauka. Duk wanda suka yi aiki da Note series ko kuma suke aiki da Galaxy Ultra series wanda yake da wannan alkalamin za su gane abin da nake nufi, wanda wannan ne ya saka za ka gane cewa wannan abun fa yana aiki da wani electromagnetic ne da yake iya sensing na abin da aka saka a bakin wannan S Pen ɗin tun kafin ya hau kan wannan screen ɗin, wanda haka yake saka ka iya rubutu smoothly. Amma kuma fa wannan electromagnetic ɗin, idan aka saka wancan Qi2 magnetic ɗin, zai interfering da wannan electromagnetic na wannan S Pen ɗin. Shine abin da yake hana su saka wannan magnet na bayan wayansu ɗin a jikin wayansu. Saboda haka ne ma ya saka ko case ka siya wanda yake da wannan magnet ɗin, ka saka a jikin wayanka, za ka yi aiki da shi, za ka kalli wani notification ya zo akan cewa wannan abun fa zai iya interfering da performance na wannan S Pen naka din, sannan kuma zai iya saka ma ba zai yi aiki mai kyau ba. Saboda haka idan ka san kana aiki da wannan case ɗin da yake da wannan magnet ɗin, sannan kuma kana aiki da wannan S Pen ɗin, sannan kuma idan kana rubutu da S Pen naka kana samun matsala da shi, to ka cire wannan case ɗin da yake da magnet ɗin, saboda shi yake hana S Pen naka aiki mai kyau. To ga a taƙaice kenan, Samsung suna da wasu zaɓi manya-manya guda biyu wanda kowanne suka je da shi zai iya damin wasu, wanda ko su cire wannan alkalamin su saka wannan kuran ƙarfin da yake zama a bayan waya, wato na Qi2 wireless ɗin, ko kuma a'a, su bar alkalamin su su ki saka wannan Qi2 wireless ɗin. Sannan kuma na san wasu za su ce, me yasa bara a saka wannan Qi2 ɗin a base models nasu ba, kamar misali S20 kaza ko S20 kaza plus, ma'ana ba Ultra nasu ba, tunda wayancan ba su da alkalami? Eh, to kai a tunaninka in aka saka ƙananun model sai ya zama suna da wannan magnet ɗin, babban model kamar Ultra ya zama bai da shi, kana gani bare kashe kasuwan wannan Ultra ɗin bane? Sai dai yanzu zan tambaye ku yan comment section, kuna ganin su cire wannan S Pen ɗin ne sannan su saka muku wannan magnet na bayan ne? Saboda shi asalin S series tun daga S24 Ultra yana supporting na wannan Qi2 wireless charging ɗin ne, amma kuma bai da magnet ɗin, ma'ana yana supporting na kusan 25 wireless charging. To amma ku a ganin ku, a fa saka wannan magnet ɗin ne a bar wannan alkalamin, ko kuma a cire alkalamin, ku ba kwa so a saka muku wannan magnet ɗin? Ku faɗa mana comment section. Bari wasa, nemi ilimi, yalla bai.